أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu kamar yadda muka faɗa. Wannan lamba da kuke gani a wadda aka saba gani yau da kullum ta MTN, ba za ku riƙa samun ta ba sai dai akan lokacin da muka faɗa, daga ƙarfe 11:30 zuwa 4:30 na yamma. Amma ita wannan lamba da kuke gani ta Zain 0808, ita wannan insha Allahu rabbi tun daga ƙarfe 10 na safe har ƙarfe 9 na dare in kun kira za ku samu, kuma za ku yi bayanin ku. Idan abin da ya shafi magani ne wanda za ka siya, to za ka kira waccan waya ce a wannan lokutan. Amma in a lokutan da muka ba da ne, kowane lokaci za ka iya kiran lambobin guda biyu. Amma idan ya zamanto ƙarin bayani kake nema abin da ya shafi Tilawa TV ko wani magani aka ba da baka gane ba, to za ka kira wannan MTN din ne daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Idan magani kuma kake so, to wannan Zain din ita kuma za ka kira ta tun daga ƙarfe 10 na safe har ƙarfe 9 na dare. Ina fatan a fahimce ni da kyau domin a faɗaɗa abin. Allah shi datar da mu. Matsala ce da abin da ya shafi ciwon baya, riƙewar baya, baya ya riƙe, ba ƙugu ba, ciwon baya. Wannan matsala ce wadda take cikin al'umma wadda ta daɗe kuma tana nan tana gallaban mutane da kuma sababbanta da abin da yake haddasa ta. To so da yawa akwai wanda faɗuwa suka yi sai ya tashi da ciwon baya domin ƙasusuwan sun samu matsala. Akwai kuma wanda wato ko ciwo ya ji ko ya bige ko an buga masa wani abu, so wannan zai samu ciwon baya. Sannan akwai wanda kuma wani abu ya ɗauka mai nauyi ko mai ƙarfi wanda zai sa bayan shi ya motsa, daga nan kuma shi kenan sai abin ya zama masa lalura. Sannan akwai abin da ya shafi infection, ciwon sanyi, infection yakan haddasa ciwon baya, ya riƙe maka baya tun daga kashin bayan ka nan har kwankwason ka ya zagaye ya maka bel, za ga mutum yana fama da wannan matsala. Sannan akwai abin da ya shafi ciwon koda. Idan koda ka ta fara ciwo, shi ma zai saka maka da ciwon baya. Sannan akwai abin da ya shafi gefen ciki, ka ji nan gefen cikin ka haka ɓangaren dama yana wani abu na ciwo haka, musamman mata gefen ciki haka, wasu ya yana dawowa nan ya dawo nan, to wannan duk yana haddasa ciwon baya. To abin da ya sa muka ba da wannan shine akan abubuwa guda uku: abin da ya shafi faɗuwa bayan ka ya motsa, ko abin da ya shafi accident, haɗari bayan ka ya motsa, ko abin da ya shafi ka ɗauki wasu kaya ko wani abu bayan ka ya motsa, duk abin da ya shafi bigewa ko gocewa ko kaza. To wannan abin da zan faɗa shine zai masa amfani. Amma idan abin da ya shafi infection ne ya kawo shi, ko ciwon koda ne ya kawo shi, ko ciwon gefen ciki, wannan sai an sha magani, sannan maganin shafawa na waje zai amfani. Amma in dai abin da ya shafi bigewa ne, to abu biyu ne dama hanya ta biyu. Ta ɗaya akwai man kifi, wato oil, fish oil mai kyau. Mutum zai riƙa ɗiba shi yana shafawa tun daga nan saman wuyan shi, ya ba da a shafa mishi har ƙarshen nan, a riƙa shafa mishi ana masa massage ɗin shi. Insha Allahu rabbi in ya ci gaba da wannan a wata ɗaya kullum yana wannan, kowane irin ciwon baya ne in Allah da zai samu natija, zai samu waraka. Sannan idan har yayi wannan bai samu sauƙi ba, to hanya ta biyu ita ce sai ya ƙoƙari ya je inda ake yin hijama. Hijama ƙaho kenan. Yawwa, ƙaho yana nan na zamani yanzu ana yin shi a asibiti, ana yin shi wanda suka yi karatun hijama zaka ga ana yi sosai a fitar masa da wannan daskararren jinin. Amma in Allah ya da shi wannan man kifin, in dai jinin bai zamanto ya daskare da sai a fitar da shi ba, ana shafa wannan man shi kenan. Wato man kifi, wato fish oil, yana nan za ku ga ana sai da shi a kwalba. Muna fatan za a gwada. Idan kuma an gwada an ga yayi, a sanar da mutane da mu su ma su gwada, ka samu ladar da kowa yake samu. Kara manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Masu.